Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 9 ga watan Afrilu shekara 2022. Tashi kashi na ɗaya, tashi kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta Fari Sura 26 aya 4 zuwa 16. Samaila ta Fari Sura 26 daga aya 4 zuwa 16. Sai ya aiki magewaya suka tabbata lalle Saul ya zo. Dauda kuwa ya tashi ya tafi wurin da Saul ya kafa sansani, ya kuwa ga inda Saul yake kwance, da kuma Abner ɗan Ner, sarkin yakin Saul. Saul ya kwanta a tsanani, sojoji suna kewaye da shi. Dauda ya ce wa Ahimelek Bahitte da Abisha ɗan Zeruya ɗan uwan Yohab, "Wa zai tafi tare da ni zuwa sansanin Saul?" Abisha ya ce, "Zan tafi tare da kai." Sai Dauda da Abisha suka tafi sansanin Saul da dare. Suka tarar da Saul yana barci cikin sansani da mashinsa a kafe a kansa wajen kansa. Abner kuwa da sauran sojoji suna kwance kewaye da shi Sarki Saul. Sa'annan Abisha ya ce wa Dauda, "Ya Ubangiji, yau Ubangiji ya ba da maƙiyinka a hannunka, ka bar ni in nashe shi da mashi sau ɗaya kaɗai, in sha zararsa, in haɗa shi da ƙasa." Amma Dauda ya ce wa Abisha, "Kada ka hallaka shi, gama wa zai taɓa abin da Ubangiji ya keɓe har ya rasa yin laifi? Hakika Ubangiji zai buge shi, ko ajalinsa ya auko, ko kuwa ya hallaka a wurin yaki. Ubangiji ya sawwaka in mika hannuna in taɓa wanda Ubangiji ya keɓe. Sai dai ka ɗauki mashi da butar ruwa da yake wajen kansa mu tafi." Da haka Dauda ya ɗauki mashi da butar ruwa da yake wajen kan Saul suka tafi. Ba wanda ya gansu, ba wanda ya sani, ba kuwa wanda ya farka, gama dukansu suna barci domin Ubangiji ne ya sa barci mai nauyi ya share su. Sa'annan Dauda ya haye zuwa wancan gefe, ya tsaya can nesa bisa dutsen da nisa a tsakaninsu. Bari mu dakatar da addu'a a karatunmu a 13. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Matiyu Sura 13 aya 25. Matiyu Sura 13 aya 25. Amma sadda mutane suke barci, makiyinsa ya zo ya shuka zawan a cikin alkama, ya yi tafiyarsa kuma. Matiyu ko Matta Sura 13 aya 25. Matiyu ko Matta Sura 13 aya 25. Amma sa'ad da mutane suke barci, makiyinsa ya zo ya shuka zawan a cikin alkama, ya kuma yi tafiyarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Tashi kashi na ɗaya. Tashi kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, wannan umarnin tashi na nuna cewa wadda ake wa magana na barci. Barci a lokacin da bai dace ba na iya zama hatsari sosai. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk lokacin da ake barci a lokacin da bai kamata ba, yana zama hatsari. Yayin da barcin ruhaniya ya fi haɗari sosai. A cikin karatunmu na yau, mun gano cewa Sarki Saul ya yi barci. Kewaye da Sarki Saul kuma jaruman Isra'ila ne, waɗanda ba wai sojoji ne kawai ba, amma su ne mafi gwaninta tsakanin sojojin Isra'ila gabaki ɗaya. Amma duk da haka, su kuma suka faɗa a barci. Yayin da suna cikin barci, sai Dauda, shi wanda shi ne suke nema domin su kashe shi a matsayin magabtan Sarkin Saul, da mutanensa Wato Dauda da mutanensa sai suka zo suka ɗauke takobin sarki da kuma butar ruwansa. Kaunataccen Ubangiji, Abisha ɗaya daga cikin mutanen Dauda ya gaya wa mai gidansa Dauda ya ce, "Bari in buge shi Sarki Saul, bugu ɗaya kawai, ba sau biyu ba, sau ɗaya kawai har ya mutu." Sa'ad da ake barci, kaunataccen Ubangiji, komi karfinku za ku kasance marasa ƙarfi ne, marasa dabara, kuma za a zama abin falmaki ga abokan gaba a yayin da ake barci. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan aka faɗa barci, to shi kenan an zama ganima a hannun magabta. Wannan shine dalilin da ya sa ba za ku taɓa yin barci na ruhaniya ba. Ku yi hankali, ku yi tsaro. Idan muka karanta Bitrus ta fari Sura 5 aya 8, Bitrus ta fari Sura 5 aya 8 ya ce, "Ku yi hankali, ku yi tsaro, gama magabcinku Iblis, kamar zaki mai ruri yana yawo, yana neman waɗanda zai hallaka su." Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mu daga wannan tsotsayi, ya ba mu nasara bisa Iblis a cikin sunan Yesu. Amin. Inda muka karanta nan yanzu daga Bitrus ta fari Sura 5 aya 8, Bitrus ta fari Sura 5 aya 8, yana cewa Shaiɗan yana yawo, aikinsa kawai shine neman mutane da zai hallaka su, musamman ‘ya'yan Ubangiji. Idan ya zo wurinku, ya same ku ana barcin ruhu, wato barcin ruhaniya, bugu guda ɗaya daga gare shi, shi zai iya kawo mutuwa. Duk da yadda masu tsaron Sarkin Saul suke da ƙarfi, jarumai masu gwaninta, muddin suka ga cewa Sarki Saul ya yi bacci, to su ma sai suka faɗa barci. A lokacin da aka faɗa barci na ruhaniya, to, ana kwaɓe kariya ne a cikin ruhu, wato kariya ta ɗaukakar Ubangiji da take kewaye da mutum, idan mutum ya faɗa baccin ruhu, to wannan an kwaɓe ta kenan. Da zarar an daina azumi, an daina yin addu'a, an daina yin nazarin Littafi Mai Tsarki, kuma an fara tsoma hannuwa cikin zunubi ɗai da ɗai a hankali a hankali, to lalle ɗaukakar kariyar da Allah ya sanya a kan kaunatattu da ‘yan uwansu, haka ya fara janyewa kenan. Tana kuma ba da dama maƙiyi su kai farmaki a cikin nasara, wato muddin aka fara ja da baya, an kasa azumi, an kasa addu'a, an kasa binciken Littafi Mai Tsarki, to wannan yana sa a ɗaukakar Ubangiji, wato kariya wadda take a matsayin ɗaukakar Ubangiji, ana janye ta ne, kuma haka yana ba da zarafi ga maƙiya domin su kai farmaki har ma su ci nasara. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin littafin Lissafai Sura 25 aya 1 zuwa 41, littafin Lissafai Sura 22 aya 1 zuwa 41, Balam ya yi ƙoƙari ya la'anta Isra'ilawa, amma a ƙarshe ya zamanto ya albarkace su ne kawai, saboda ɗaukakar kariyar Allah da yake a bisa gare su. Duk da haka, an janye wannan ɗaukakar kariyar sa'ad da Isra'ilawa suka koma suka soma barci na ruhaniya. Wato, muddin ‘ya'yan Isra'ila na rufe da kariyar ɗaukakar Ruhun Ubangiji, to babu wanda ya iya la'anta su. Amma nan da nan da suka faɗa cikin zunubi, wato barcin ruhaniya, nan da nan sai muka ga cewa la'ana ya bayyano a kansu.
Hakan ya jawo annoba da ta kashe mutane 24,000 daga cikinsu. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin baccin ruhaniyan nan, bacci a lokacin da bai kamata ba, Ubangiji ya kawas mana da shi, ya kuma kiyaye mu da ƙarewa irin ta ɗaukakansa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunacece Ubangiji, Kiristoci da yawa suna fama da zaluncin Iblis a yau domin suna barci irin ta ruhaniya. Inda ya kamata su zama masu nasara, sun zama masu asara. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga cikin irin wannan yanayi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, tashi, fara yin addu'a kuma, haka kuma a fara binciken bishara kuma, a gujewa waɗannan ƙananan zunubai, a daina zama ganima ga Shaiɗan, a tashi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin tashi, inda duk muka faɗa muna gyangyaɗi ko muna bacci cikin ruhu, bari Ubangiji Allah ya tada mu a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman wanda aka maida hankalinmu shine a tashi daga gyangyaɗin ruhaniya, a tashi daga barci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin tashi a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Sarakuna ta Fari daga Sura 1 zuwa 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Sarakuna ta Fari daga Sura 1 zuwa Sura 2. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da ta faɗo ƙarshen mako, wato asuba, Asabar. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.